Shekarunmu Ɗaya, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Sannan kar ki yadda ki yi wa Umma rashin kunya. Yana faɗin hakan ya zaro fararta daga cikin aljihunsa, ya saka mata cikin hannunta. Ita dai tana jin sa da kallonsa amma bata yi magana ba. Sai ajiyar zuciya da take saukewa a jejjere. Kusan mintuna 5 suna haka zaune, babu mai magana. Can ya ce, "Tashi ki je ki kwanta, ki yi addu'a. Ni ma bara na je na rufe gidan." A nan ɗin ma shiru ta yi, ta ƙi magana. Ƙyale ta ya yi saboda ya san zuciyarta ba daɗi, shi ya sa ma ya ba ta farar. Bai kuma magana ba, ya ƙyale ta ya miƙe tsaye, yana ɗaukar babbar wayarsa da ya ga an kira sa da baƙuwar namba. Bai yi magana ba, ya ji sautin muryar Bilkisu na masa sallama. "Wa ke magana?" Daga ɗayan ɓangaren sai da ta lumshe ido kafin ta ce, "Doctor, ni ce Bilkisu da na zo ɗazun na tsaida." Ƙit ya yanke wayar yana jan tsaki ya fita. Ahyan kuwa ranta ya ɓata, wata budurwar ce ta kira shi ya yi mata wannan yarfin. Ta taɓa baki tana tunanin ta fi ƙarfin zubar da ajinta, ta kira wani gardi. Da wannan tunanin ta kashe kayan kallon ta wuce ɗaki. Ta ajiye faran saman miro ta wuce bathroom. Washegari da asuba, Ahyan na kwance a tsakiyar bed ɗin Mami. Hankali kwance tana baccinta, sai dai kawai ta ji sanyin ruwa an yarfo mata saman fuska. A masife ta buɗe manyan idanuwanta, suka sarƙe da na Dr. Darma da ke tsaye gefen miro. Yana kallonta da alama masjid zai je, saboda jikinsa da lemar ruwa da ya yi alwala. Harara ta zabga masa ta ja tsaki tana faɗin, "Akan me za ka zo ka tashe ni ina bacci na?" Maimakon ya bata amsa, sai cewa ya yi, "Wallahi wallahi, duk ranar da kika kuma yi min tsaki, sai kin sani. Ki bari na dawo daga masjid ɗin baki tashi kin yi sallar ba." Tana ƙoƙarin magana Mami ta fito daga toilet, shi kuma ya fita. "Ahyan, tashi maza ki yi sallah." "Mami, ba wannan bro ɗin ba ne ya yarfo min ruwa a fuska?" "Yi haƙuri, idan ya dawo zan masa tas." Murmushi ta yi ta sauka daga saman gadon, ta wuce bathroom. Misalin ƙarfe 8:21, Ahyan na zaune kan kafet da roba mai ruwa a gabanta, tana fere dankali. Mami na zaune tana kallon Sunna TV, suna ɗan fira, kan Ahyan ba ɗankwali. Rigar da ke jikinta ta kama ta sosai, da yake roba ce rigar doguwa. Suna a haka uban gayyar ya shigo da jallabiyar ɗazun a jikinsa. Yana riƙe da wasu ledoji guda biyu, sam fuskarsa babu fara'a, don ma kar isasshiyar ta yi masa musu. Mami ce ta amsa sallamarsa ya duƙa ya gaishe ta. "Bro, ina kwana?" "Lafiya ƙalau," ya faɗa, cikin shan ƙamshi. Yana jin kansa na fasuwa. Ita kuwa ta gaida shi ne saboda ganin idon mahaifiyarsa. Ledar farko ya miƙa mata, tamkar wani yayanta da take bin umarninsa ya ce, "Ungo nan." Bata kalle sa ba ta amsa. "Kar ki kuma zama ba hula ko ɗankwali. Ke ko tsoron shaiɗanu ba ki yi?" Banza ta yi masa tana duba cikin ledar. Hijabai ne da huluna. Murmushin rainin wayo ta saki, bata yi magana ba. Duk yana lura da ita, sai kuma ya miƙa mata gudar ledar ya ce, "Ki haɗa min chips kafin na shirya zan fita ne." Yana faɗin hakan ya miƙe tsaye ya fita. Mami ta girgiza kanta tana mamakinsa a ranta, sai dai bata ce komai ba. Ahyan kuwa ya bata haushi, ko don Allah ai ya ce ta yi masa abu kaza, ba wai ya dinga magana da bata oda cikin kai ba. Sai dai yadda take ganin ƙimar Mami, ba za ta ƙi yi masa ba, tunda ta san idan ba ta yi ba, Mamin ba za ta damu ba. Ledar ta duba ta ga ba ma waken gwangwani da plantain, kasancewar ta san akwai su cabbage da su carrot. Ledar hijaban ta ajiye gefe ta ci gaba da aikinta.
Kasancewar Mami tun ɗazun ta haɗa breakfast nasu ita da Daddy da Hamza. Bayan sun yi, Hamzan ya tafi school. Ahyan kuwa kusan awa guda ta ɓata sannan ta gama haɗa breakfast ɗinsu ita da samarin. Komai na mutumin nata ta fidda masa, ta ɗora saman tire ta fito da nufin ta aza masa saman center table. Shi kuma yana shigowa cikin falon. Yana sanye da wani yadi mai kyau da taushi. Kansa ba hula. Sumar kansa da sajensa sun ji gyara. Sun yi wani irin shar suna ɗaukar ido. Sau ɗaya ta kalle sa, ta ɗauke kanta, ta ajiye tire ɗin ta bar falon. Kicin ɗin ta koma ita ma ta ɗauko cup ɗin tea da ta haɗa da plate ɗin chips nata da ledar bread ɗin. Ko kallon gefen da yake bata kalla ba ta zauna ƙasa kan kafet. Kina nufin tea ɗin ma ni ne zan haɗa? Da mamaki ta kalle sa. Sai dai miskilar ƙin tanka shi ta yi. Ya taɓa baki yana faɗin, ƙazama da ke. Ko wanka baki yi ba za ki yi breakfast. Nan ma share sa ta yi. Ta fahimci magana yake nema. Ita kuwa ba za ta biye masa ba. Sai ta ci gaba da breakfast ɗinta. A haka Khalil da Ismail suka shigo cikin falon. Su ma duk sun shirya, da alama school za su tafi. Anty Ahyan, barka da safiya, suka faɗa suna zama kasancewar sun gaisa da Nura ɗazun. Barka da hutawa kawai suka yi masa. My brothers, ina kwananku? Suka amsa mata da nuna jin daɗin rashin girman kai da bata da shi. Bara na tashi na yi muku abin breakfast naku. Kai Ismail, zaman meye kake yi? Ka shiga ciki ka ɗaukar muku mana, cewar Darma cikin gimtse fuska. Da to ya amsa ya miƙe tsaye ya wuce kicin. Bayan Ahyan ta gama breakfast nata, ta ɗauke kayanta ta wuce kicin. Ta fara tattara kayan wanke-wanke saboda ganin mai aikin Mami shiru bata zo ba. Ki shirya anjima da ƙarfe 4 za mu je anguwa. Ban ce ki saka min mayafi ba, ki saka hijab. Banza ta yi masa, don ita wallahi tsoro ma ya bata. Ko motsinsa bata ji ba, sai dai maganarsa kawai ta ji. Baki ji me na ce ba ne? Ba zan je ba, ta faɗa a taƙaice. Bai yi magana ba sai ƙoƙarin nufar wajenta ya yi. Sai dai shigowar Baba Laure cikin kicin ɗin mai yi wa Mami aiki ya saka ya dakata, sai ya gaishe ta ya fita abinsa. Ahyan ta taɓa baki, ta harare sa. Uwar ɗakina kin dawo? Eh, na dawo Baba Laure. Ina kwana? Lafiya ƙalau. Daga a haka Ahyan ta fita. Ɗaki ta koma ta duba hijaban kala uku ne da huluna, su ma kala uku, masu kyau irin na zamani. Hararsu ta yi, ta ɗauka ta saka cikin wardrobe ta shige wanka. Da nufin idan ta fito ta gyara ɗakin, sai ta je ta gaishe da Mama. Bayan sallar la'asar, Ahyan na zaune a falon, Mami na bedroom, hankalinta na wajen waya tana chat. Sai kawai ta ji an fisge wayar. Ta ɗago da sauri gabanta na faɗuwa. Ta yi tozali da kyakkyawar fuskarsa da ya ɗaure. Ya ci wankan ƙananan kaya ya aza p-cap. Yana ta wani irin fitinannen ƙamshi. Ya rufe ƙwayar idanunsa da ear glass baƙi. Ita shaf ta ma manta ya ce za su je anguwa. Don rabonta da ta gansa tun ɗazun da safe. Ita ma ɗaura fuska ta yi ta daina kallonsa tana faɗin, ba ni wayata. Ba zan bayar ba. Ki tashi ki saka hijab mu je kina ɓata min time. Wai ina kenan? Idan mun je za ki gani. Ba zan je ba. Akan me za ka dinga wani iko da ni kamar wata ƙanwarka? Ok, haka kika ce? Eh, haka na ce. To shi kenan. Kin yi bankwana da wayarki. In kuma kina so ki sako hijab ki same ni a waje. Ko da kin gaya wa Mommy ba zan damu ba. Kafin ta zo na fita. Maybe daga baya sai na canza miki wata wayar. Amma wannan wallahi ta haramce ki muddin baki bi ni ba. Abin da ke cikin wayar mai amfani gare ki za ki duba. Yana faɗin hakan ya fice cike da rainin wayo. Yana sakin wani malalacin murmushi.
Iya ƙuluwa Ahyan ta ƙulu da irin abin da Dr. Darma ke mata. Ta tabbatar da yadda ya rantse ɗin nan, muddin bata zo ba to fa ba zai bata wayar ba. Ita ma abin da ke cikin wayar shine damuwarta idan ta rasa shi, musamman contact na mutane. Numfashi ta sauke saboda bata da mafitar da ta wuce ta bi shi ɗin. Sai dai zuciyarta tamkar garwashin wuta take saboda tsabar irin hassalar da ta yi. Ta ci burin insha Allah a daren yau sai ta ƙuntata masa shi ma. Kamar za ta yi kuka ta miƙe tsaye ta wuce ɗaki. Ta samu Mami zaune ita kaɗai a ɗaki tana waya. Wardrobe ta buɗe ta ɗauki sabuwar hijabinta jalabab red colour ta saka. Ta matsa gaban mirror ta fesa turare. Ɗan murmushi ta saki da ta kalli kanta ta cikin mirror, saboda hijab ɗin ya mata kyau sosai. Takan jima bata saka hijab ba, sai idan sallah za ta yi take sakawa kawai. Wani time ɗin kuma takan saka himar ko ƙarama iya gwiwar hannu. "My daughter, ina zuwa haka?" Cewar Mami da ta gama wayar tana kallonta da murmushi saman fuskarta. Har cikin ranta take ƙaunar Ahyan tamkar wacce ta haifa da cikinta. Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, "Mami, fita za mu yi tare da bro. Na ɗauka ko ya sanar miki ma." "Eh, na tuna ya sanar min. Na kuma ce masa idan ba kya so ba za ki je ba." Ahyan na ƙoƙarin magana Abbas ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Yana kallon Ahyan ya ce, "Yaya Nura ya ce ki zo, kar ki bari ya zo ya same ki." Hararsa Mami ta yi ta ce, "Idan ya zo uwar meye zai mata? Ka ce na ce ba ta zuwa." "No Mommy, bar shi, bara mu tafi." "To shikenan, Allah ya tsare. Kar dai ki yi magarib a waje." Ta faɗa tana kallonta da murmushi saman fuskarta. Har ta fice riƙe da handbag nata red irin kalar flat shoe ɗin ƙafarta. Cikin takun nan nata da ke motsa duk wata halittar da ke jikinta kamar tarwaɗa. Haka ta fito wajen gate ɗin. Ta hango sa zaune saman mashin yana duba agogonsa yana ta jan tsaki. Sai kuma ya hango ta. A karon farko ya saki wani makirin murmushi da a duk sanda ya yi sa yake tunzura zuciyarta, don ta fi kallonsa a matsayin murmushin rainin hankali. Sarai tana ankare da murmushin nasa sai ta basar. A gadarance ta yi tsaye gefensa tana yamutsa fuska ta ce, "Kana nufin kan mashin za mu je?" "Kar ki damu, wataran sannu-sannu za mu yi mota." Ya faɗa yana tada mashin ɗin ya ce, "Oya, ki hau mu tafi, kina ɓata mana lokaci." "Ni dai wallahi kana takura ni." "To amma ba za ka yi gudu ba please." Ta yi maganan cikin muryar shagwaɓa ba tare da ta san ta yi ba. "Kana fa ji na? Allah sai na haɗa ka da Mami." A nan ne fa sai da tsigar jikin 'yan maza ta tashi. Ya ɗan lumshe idanu ya sake buɗewa, yana mai fizgar da ɗan huci kaɗan kafin ya ce, "Me yasa ba kya jin magana, Aminatu?" Ya faɗa cikin wata iriyar murya har sai da ta kalle sa ta zabga masa harara. Sannan ta gyara hijab nata cikin masifa ta ce, "Sai ka miƙe tsaye ko?" Bai yi magana ba, ya bi ta da yadda take so. Bayan ta zauna sannan ya zauna. "To sai a bani wayata." "Tana ɗakina, na saka miki caji ba don halinki ba." Ya faɗa yana jan mashin ɗin gaba ɗaya. Wani iri yake ji, saboda wannan ne karon farko da suka taɓa zama irin haka kan mashin. Saurin riƙe sa ta yi, ta sunkuyar da kai ta rintsa ido, saboda ganin yana sharara gudu. "Wayyo mami na, na shiga uku. In kana yi wa Allah ka rage gudun nan." Murmushi ya saki a nutse ya ce, "Sai kin ce Yaya Nura, don Allah ka rage." Bai rufe baki ba ta ce, "Allah ya kiyaye na ce maka yaya, kuma sai na haɗa ka da mami. Ba zan kuma hawa wannan mashin ɗin naka ba." Wani uban gudu da ya ƙara shararawa ya saka ta sakin ƙara tana ƙara rirriƙe sa, shi kuma yana murmushi. Idanunta a rintse Sai da ta ji ya tsaya kafin ta buɗe manyan kyawawan idanuwanta. "Na bani," ta faɗa tana saurin cika sa, saboda ganin su da tayi cikin gate ɗin wata islamiyyar mata. Yara da 'yan mata na ta kallon su ana ta ƙus-ƙus. "Ki sauko mana." "Ba zan sauka ɗin ba."